To alhamdulillah jama'a, wa'annan su ne jiragen da Jamhuriyar Musulunci ta ƙera kuma ta nuna rumbun makamansu. Wannan jiragen, Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da cewa suna ɗaya daga cikin jiragen da ƙasar American take ji da su, take amfani da su wajen kutsowa ƙasarsu, wanda take harbe su a kwanakin ba, take saukar da su, take harba saura. To a cikin jiragen da Jamhuriyar Musulunci ta tara marasa matuƙa, musamman FQ9 ko da sauran jiragen ƙasar mamaya wanda suke sintiri a sararin samaniyar Jamhuriyar Musulunci na kai hari ko kuma satar bayanai, wanda ta ci gaba da sauke su a kwanakin baya. To a yanzu Jamhuriyar Musulunci ta ce ta gyara musu fasali, sannan kuma ta ƙera dubunnan irinsu wanda suka fi na ƙasar American ƙarfi da gudu da kuma control da kuma fasaha ta zamani, wanda ta ce yaƙi na gaba ba za ta yi amfani da Shahid ba, wato Shahid ya samu magaji. Wannan jiragen ƙasar American ɗin, wato F29, FQ9 da sauran jirage na ƙasar mamaya wanda Jamhuriyar Musulunci ta dinga harbo su lokacin da ake yaƙi da kuma lokacin da ba a yaƙi, wanda ita da kanta Jamhuriyar Musulunci ta ce za ta canja su. Bayan ta canja su, sannan kuma za ta ƙera su, za ta ƙara musu fasaha, za ta yi amfani da su yaƙi na gaba. To cikin ikon Allah, Jamhuriyar Musulunci ta gama komai da komai, ta gama komai da komai, ta kama jiragen, ta kunce su, ta kalli duk tsarin da suke da tsarin fasaha da yadda ake ƙera su da yadda kuma suke da control, yadda ƙasashe suke control. Amma yanzu Jamhuriyar Musulunci ta canza tsarinsa. Bayan ta canza tsarinsa kuma, sannan ta ƙirƙiri dubunnan irinsu, dubunnan irinsu, sannan kuma ta ce za ta ci gaba da tara su, sannan kuma yaƙi na gaba za ta yi amfani da su, wanda waɗanda suka ƙera su sai sun yi da na sanin har ba su sararin samaniyar Jamhuriyar Musulunci. Sannan kuma ɓannar da za ta yi musu, sai sun yi da na sanin barin ma yadda Jamhuriyar Musulunci ta samu bayanan sirrin jirgin, har ta kwashe bayanan sirrin, kuma sannan ta ƙara da nata, sannan kuma ta ƙirƙiri dubunnan irinsa. Wannan ramin ƙasan da kuke gani rami ne na wa'annan jiragen gabaki ɗaya, wanda yanzu haka an fara testing ɗinsu. Yanzu kawai wata dama ake jira ƙasar America ta yi ganganci ko ƙawayenta ko kuma wasu ƙasashe wanda sun ce za su jarraba aiki da shi, sannan kuma sun tabbatar da cewa wannan jirgin zai iya fin Shahid ɓanna. Kun san ko jirgin da zai fi Shahid ɓanna a zamanin yanzu? Shahid fa, Shahid fa, wanda ya tarwatsa ƙasar America, ya tarwatsa duk wani buri da ƙasar America take da shi a Middle East, yake tadawa munafukan ƙasashen musulmai asiri, wanda karansa kadai yana iya hana ka bacci ko kuma ya sa ka zawayi. Idan ƙarya nake, ku je ku tambaye sauran ƙasashen, ƙaran kadai yana sa su jawayi shiga bayan gida da gudu. To yau Jamhuriyar Musulunci ta ce wanda ta kwata a hannunsu, wanda ta ci shi da yaƙi, ta ci ganimarsa, yau ta canja masa fasali, ta ƙara masa fasahohi, ta ƙara ƙirƙirar kalan nasin, ta ce wannan karan da kayanku za a yaƙe ku. Kuma sannan tana nan tana ci gaba da girke su da kuma ci gaba da ƙera su. Ala kulli halin dai zamu ce Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a
Ƙasan Dubai ta yi matuƙar ba ma ƙasan Isra'ila mamaki. Shi wannan dalilin yasa ƙasan Isra'ila ba za ta taɓa shiri da ita da ƙasan Dubai ba a wannan lokacin. Za ku ga kwanan nan ƙasan Isra'ila ta ce ta yanke wani mu'amala da ita da ƙasan Dubai gaba ɗaya. Abin da yasa ba wani abu ba ne shine kafin a fara yaƙi tsakanin ƙasan Iran da kuma ƙasan Isra'ila. A wannan lokacin ƙasan Isra'ila ta ɗauki sojojinta suka je suka yi sayi a ƙasan Dubai kenan, kusa da tekun ƙasan Iran kenan. A nan suka tsaya suna atisayi da sojojin ruwan ƙasan Dubai a wannan lokacin. Duk a tunanin ƙasan Isra'ila ta riga ta gama siye zuciyar ƙasan Dubai, ta riga ta gama siye wa ƙasashen Larabawan cewa da zaran ta kai mawa ƙasan Iran hari, to a wannan lokacin ta san cewa Iran za ta maida mata martani. To a wannan lokacin wa'annan ƙasashen, especially ƙasan Dubai da aka yi atisayi da ita, za ta tada jiragen ta ita ma ta fara kai mawa ƙasan Iran hari direct. Watan yaƙi zai kace me tsakanin ƙasan Iran da ƙasan Dubai a wannan lokacin. A yanda take tani, kun ga ta samu backup kenan, kamar yadda ta ma America. Kun ga ta zami ta yi ta cigaba da abin da take ta ƙyale suna faɗa, kamar yadda ta ma America, ita ta tsoko na yaƙin kuma ta zame ta ƙyale America, America na yi abin da ta so ta mai Dubai kenan. Lokacin da Dubai ta fahimta cewa fa ƙasan Iran farmakin da ta fara aika mawa ƙasan Isra'ila da ƙasan America, daga nan Dubai ta gane cewa fa idan ta shiga wannan yaƙin fa lalle lalle ita ta sha wahala a cikin abin nan. Sai Dubai ta zame. Da Dubai ta zame, ba su haɗin kai yanda suke buƙata. Duk da ƙasashen Larabawa nan sun ba ma ƙasan Isra'ila da kuma ƙasan America haɗin kai, amma ba su ba su haɗin kai yanda su suka so ba. Kun ga idan Iran ne za ta kai hari, shine suke karɓe mata makamai, su kuma suka ba da military base ɗinsu a kai mawa Iran hari. Amma su ba haka suka so ba. Isra'ila ta so ƙasan Dubai ta yi amfani da sojojin ƙasanta su farmaki ƙasan Iran ne direct. Abin da aka so kenan, a yi amfani da navy ɗin ƙasan Dubai.
A farmaka IRGC na ƙasan Iran. Duk abin da aka planning kenan, amma kuma Dubai ta ƙi. Wannan abin da ya haɗa faɗa tsakanin ƙasan Isra'ila da kuma ƙasan Dubai, da kuma kuɗin da inda Dubai ta kwasa na ƙasan Iran wanda America ta ajiye a wannan bankin a ƙasan Dubai, wanda wannan kuɗin Dubai ta kwashe ta miƙa ma ƙasan Iran ba tare da approval ɗin ƙasan America ba, ba tare da approval ɗin ƙasan Isra'ila ba. Dubai kawai ta kwashe kuɗin gaban kanta ta miƙa ma ƙasan Iran kuɗinta, ta ce wannan kuɗin ki ne, zaki amfana da wannan kuɗin a wannan lokacin. Ta kwashe ta ba ma Iran. Jim kaɗan da ba da wannan kuɗin shine Isra'ila ta fito ta yanke alaƙa da ita da ƙasan Dubai, wanda shine har yanzu nan rigiman da ke kacamewa tsakanin ƙasan Dubai da kuma ƙasan Isra'ila. Wannan shine dalili kenan. A lokacin da duk wata ƙasa da ta ga cewa an fi ƙarfinta, mafita take nema kanta. Babu yanda za a yi ku dinga amfani da mu kuna cimma muradin ku, wanda in kun gama ma za mu dawo kanku. In kun fahimta da wuri kanku, in ma ba ku fahimta da wuri ba kanku. A inda Dubai ta ƙi yadda a yi amfani da ita a tura ta gaba gaba, ta ma shiga, amma su wannan bai biya musu buƙata ba. Abin da ta yi is not enough. Wanda ga dukkan wanda yake bukatan foreign account, muna buɗe foreign account. Zaka iya magana a yanzu yanzu nan, zan iya buɗe maka foreign account a cikin ƙasa da minti 15 zuwa minti 30, insha Allah an gama buɗe maka foreign account. Ga wanda yake bukatan foreign account nan, zai iya min magana ko akan TikTok ina, ko akan Facebook ina, ko ka ɗauki WhatsApp number na akan profile ina na TikTok inda hoto na ke kenan. Akwai WhatsApp number na a wurin, ka yi magana a WhatsApp, insha Allah za a buɗe maka. Amma ba kyauta ba ne muke buɗe foreign account, ana biya, dan ba kyauta ba ne. In ka san na kyauta kake buƙata, ba sai ka yi magana ba. Ga waɗanda suka shirya, ku yi magana, zan ansa, kuma za a buɗe muku foreign account insha Allah. Wasu na tambaya na musu bayani, musu bayani. Duk bayanin da zan yi maka a gurguje shi nake muku bayani akan bidiyo na kenan. In ka kalla bidiyo na, no need ka biyo ni ka ce in sake maka bayani akan foreign account. Na maka bayani foreign account, TikTok account ne amma.
To alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci ta kai mugayen hare-hare a ƙasar Burtaniya, wato Ingila. Jamhuriyar Musulunci ta kai wannan hare-haren ne ba tare da missile ba, kuma sannan ba jirgi mara matuƙi ba, sannan kuma ba jirgin yaƙi ba. Jamhuriyar Musulunci ta kai wannan hare-haren ne inda ta yi amfani da hackers ɗinta, wato masu kutsen yanan gizo, inda suka kutsa ƙasar Birtaniya, suka kwashe bayanan ƙasar Birtaniya gabaki ɗaya. Sannan kuma suka ƙwace gidan wuta, wato suka ƙwace karabar Birtaniya gabaki ɗaya. Bayan sun ƙwace karabar gidan wutan Birtaniya gabaki ɗaya, wanda bayan kwashe bayanan sirri da suka yi, sannan kuma suka ƙwace su suke sarrafa wutar ƙasar Birtaniya gabaki ɗaya, wanda ta kai ta kawo sun katse gurare da dama a ƙasar Ingila. A yanzu haka magana nake muku, yau sama da kwana 5, akwai gurare da dama wanda ba su da wuta a ƙasar Birtaniya, a Ingila kenan, ba su da wuta kwata-kwata. Kuma Jamhuriyar Musulunci ta tura musu sako ne a bisa raɗe-raɗi ta ƙarƙashin ƙasa, wanda Jamhuriyar Musulunci ta samo bayanan sirri da ƙasar American da ita kuma ƙasar Birtaniya suna wani mummunan shiri da kuma munafukan ƙasashen Larabawa wanda za su zambaci Jamhuriyar Musulunci su kawo mata mugayen hare-hare da kuma ƙoƙarin mamaya. To wannan abin ya sa Jamhuriyar Musulunci ta ƙwace bayanan sirri, sannan bayan ta ƙwace bayanan sirrin ƙasar gabaki ɗaya, sannan kuma ta ƙwace sarrafa wutar gabaki ɗaya, ita take sarrafa wutar. A yanzu haka sama da kwana 5 ana ƙoƙarin a shawo kan abin, abin ya gagara. Jamhuriyar Musulunci duniya ce fa. Shi da ake ce mana China ce take ba su bayanan sirri, a'a, Rasha ce take ba su bayanan sirri, a'a, North Korea ce take ba su bayanan sirri, amma a cikin satin nan an tabbatar da cewa duk wani bayanan sirri da Jamhuriyar Musulunci take samu, tana amfani da wannan hackers ɗin nata ne, wato masu kutse ta yanar gizo take samu. To yanzu gashi nan ta kutsa Ingila, kuma ta ce mata jan kunne ne, jan kunne ne ta yi mata. Idan ta sake ta kawo mata hari fa, to tabbatar da cewa a yanzu haka tana da bayanan gurare da dama a cikin Ingila, tana da bayanan gurare da dama, ma'ajiyan makamai, bare bare, duk wani shiri, duk wani mugu, duk wani gurin da Birtaniya take ajiye makamanta ko kuma take da shi na sirri, ta sani kuma tana tare da shi. Idan aka kai mata hari, to za ta nufi wannan gurin. Amma yanzu ga baki ɗaya sama da kwana 5 akwai yankuna da yawa da wa'annan hackers ɗin suka yanke wutar, sannan ƙoƙari ake a dawo da control ɗin ma kuma sun hana, yana hannunsu. Wallahi Jamhuriyar Musulunci sai dai Allah fa, wallahi ba dai mutum ba. American sai dai Allah, ba dai mutum ba. Ta riga ta gama da su, ta riga ta san su, ta riga ta gama da su ne kawai, sai dai idan bata yi niyya ba ta rabu da kai. Amma idan ta yi niyya, za ta kai maka hari duk inda kake a duniyar nan. A yanzu kuma babu ƙasar da ba za ta kwaso bayanan sirrinta ba kuma ta kai hari gurin. Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da.